أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya saka da alkhairi. Wannan sura, suratul Fatiha, malamai suna da maganganu akan saukan sura. Wasu malamai suka ce ya saukar da ita a Makka, wasu suka ce a Madina, wasu malaman suka ce an saukar da ita a Makka da Madina. Ma'ana ta ɗaya daga cikin ko sura wanda yake an saukar a Makka, an saukar a Madina, kamar yadda Badruddin Muhammad ibn Abdullahi Az-Zarkashi ya faɗa cikin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an, ya ce lalle suran an saukar da ita a Makka, an saukar da ita a Madina. Ta samu inzal guda biyu kenan. An saukar a Makka, ita 'yar Makka ne, ita 'yar Madina ne. Duk da akwai ayoyi wanda suka samu halin sauka guda biyu, kamar kul huwallahu ahad, an saukar a Makka, an saukar a Madina. Kaga wannan daraja ne kamar yadda ya faɗa da tashrifi na suran, an saukar da ita a Makka, an saukar da ita a Madina. Suna ne wanda tana da daraja. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci, sai ya ce ma Ubay bin Ka'ab, ba zan gaya maka wata sura ba, ma anzalallahu biha fil Qur'an wala fil Zabur wala fil Injil wala fil Taurat. Annabi ya ce ma Ubay, ba zan baka labarin wata sura ba, darajanta a kutubu samawiya gabaki ɗaya, duk littafin da Allah ya taɓa saukarwa, ba ta a cikin Injila, ba ta a cikin Zabura, ba ta a cikin Taurat, ba ta kuma a Qur'ani. Manzo Allah ga Ubayy wannan. Manzo Allah suna tare da Ubayy a cikin masallaci, sai kama hanya zai fita. Da annabi ya kama hanya ya je dab da ƙofar masallaci, Ubayy ya bi shi, ya ce, ya Rasulullahi, ai baka gaya mun suran ba. Sai ya ce, ma takarwa fi sala, wata aya ne ko sura kake karantawa a cikin sallah? Sai annabi ce, innaha sab'ul mathani. Allah ce, wala kad atanaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Yace shi suratul Fatiha. Duk littafin da Allah ya saukar, babu wani littafi wanda yake an saka wannan sura a ciki, babu kuma wata littafi na sama wanda aka saukar wanda ke da sura mai darajanta. Duk Qur'ani gab, in kika cire Ayatul Kursi, Ayatul Kursi aya ne wanda ke magana matsayin darajanta daban. Wannan sura ne sukutun manzo Allah ke gaya ma Ubayyu cewa a Qur'ani da Injila da Taurat da Zabura babu irinta. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune da Jibril, annabi sai ya ji wani ƙaran sauti sallallahu alaihi wasallama. Da annabi ya ji wannan sautin, sai Jibril ya ce manzo Allah, wannan sautin da ka ji, ya ce babun futiha fis sama lam yuftah qattu mudh khalaqa Allahu samawati wal ard. Jibril ya ce manzon Allah, wannan karan da ka ji wata ƙofa ne aka buɗe a sama. Tunda Allah madaukakin sarki ya halarci sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai, ba a taɓa buɗe wannan ƙofan ba. Sai yin wannan karan da ka ji karan buɗe wannan ƙofan ne a sama. Manzon Allah ya ce sai wani mala'ika sai ya sauka, sai ya ce, abshir bi nuraini utita lam yu'ta nabiyyun qablak. Ana maka bishara da wani haske guda biyu wanda aka baka ba a taɓa wani annabi ba. Nan mala'ika sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce suratul Fatiha wa khawatim suratul Bakara.
Ita ce suratul Fatiha da ayoyin ƙarshe na suratul Baqara. Babu wani annabi da aka taɓa bashi irin wannan ayoyi na ƙarshen suratul Baqara, babu kuma wanda aka taɓa sauke mai sura mai darajar suratul Fatiha. Ashe kaga suran tana da matsayi, tana da daraja. Duk littafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba taɓa samun sura mai tasiri da daraja da matsayi irin wannan suran ba. Suratul Fatiha a matsayinta da darajanta ya kai matakin ana yin ruqya da ita. Abu Sa'id al-Khudri wata ranar tafiya sai ya kama su, suka yi tafiya, suka yada zango a wani gari, suka binciki mutanen garin su ba su masauki su taimaka musu. Ci bayan Allah, abincinmu ya kare, gashi kuma ba san da za mu kwana ba, ya za a yi yanzu? Suka ce mu la mabita lakum inda na wala asha, mu ba za mu ba ku wurin kwana ba, ba za mu ba ku kuma abinci ba. Malamai suka yi maganganu akan cewa ko dai mutanen marubuta ne ba sa son sauke baƙi din kansu ba su abincinsu, da wasu dai dalilai da malamai suka faɗa ƙarƙashin rashin saukar da su Abu Sa'id al-Khudri da wannan mutane ba su yi ba. Suna cikin wannan yanayi sai wani abu mai dafi sai ya ciji sarkin garin. Aka ce to yanzu ya za a yi? A je a nemo mai magani. Aka ce to ai wa'innan bakin da suka zo mu je mu bincike su mana. Aka zo aka samu su Abu Sa'id, aka ce hal fikum min raqin, a cikin ku akwai wanda zai mana addu'a a nan, ga sarki wani abu mai dafi ya cije shi. Sayyidul qawm ladi, ko dai maciji ko me ko kunama, duk dai wani abu mai dafi ana iya ce mai latuku, wannan shafan wannan abun. Abu Sa'id ya ce gani nan. Yana zuwa ya zo ya samu wannan sarki ya karanta mai suratul Fatiha a wani ƙauna kace su bakwai. Fa bari aka allam yakun bihi waja. Sarkin nan sai ya warke. Kafin ayi addu'an ya ce shi ba zai yi ba sai an gaya mai abin da za a bashi da dabbobi. Tunda ya kun ga mun ce ku soke mu, kun ki soke mu, abinci babu, tallafi babu, kuma gashi kuna neman taimako kuma yanzu. To yanzu me za ku biya? Aka ce ga kaso da za a baku na awaki. Abu Sa'id ya karanta mu wannan bawan Allah suratul Fatiha so bakwai, mutumin nan iwarki. Abu Sa'id na dan jin kaikayi a cikin zuciya sai ce shi ba zai, bai kamata ya ci gaba da tafiya da sabga haka ba sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ma annabi ga abin da ya faru da mu, mun je wuri kaza an ki ba mu masauki, ba abinci ba masauki, amma shugabansu abu mai dafi ya cije shi, suka nemi musu ruqya, aka yi ruqya ga abin da suka bayar. Annabi ya ce wa bayan dirika bi annaha ruqya. Annabi ya ce wa ya gaya maka cewa ya aka yi kasancewa ita tana magani, tana ruqya? A shiga ga ana karanta suratul Fatiha din a warki. Yanzu sai wani mai kambin baka ko wani mai ainu sai ya ma waninku irin wannan abun, to ya halatta a zo a karanta mai suratul Fatiha ko so bakwai, Allah madaukakin sarki zai warkar da shi. Annabi ya ce la ruqyata illa min ainin aw huma. Ba a yin ruqya sai in kambin baka ne ya samu mutum ko me ko kuma ko wani abu mai dafi ya cije shi. Yanzu kunama ta cije mutum za a dafa wurin a karanta mai suratul Fatiha. Ko mai kambin baka kawai wata yanzu wannan ganin ki sai ce kai yarinyar nan kyakkyawa ne, shi kenan sai ki kama ciwo. Haka aka yi da wanda kashi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi wani bawan Allah yana cikin wanka, ɗaya daga cikin sahabbai sai gaisa ce kai wannan mutumi Allah ya halicci jiki mai kyau a wurin nan, kawai sai ya faɗi. Aka gaya manzon Allah sai annabi ce hala ya qatulu ba'dukum ba'dha, ai ɓangaren ku na neman ya kashe sashi. Ce annabi ni ban ce komai ba, ni ga abin da na ce. Annabi ce halla barakta, me yasa baka ce Allah sa albarka ba? Kenan in kika ga abu ya burge ki, ki ce Allah ya albarka. Da kika shigo cikin masallacin nan sai kika ga ya burge, ce kai masallaci yake, Allah sa albarka. In kika ce masallaci yake kike shiru, wannan kin kare karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kika ɗauki jinjiri kika je barka, zaki ce ne barakallahu fika, sai ki addu'a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma yadda ake mai barka. Ashe in wani abu mai dafi ko kan bin baka wannan da shi a baki, baki sani ba kina da shi a bakinki baki da shi, annabi ya ce in ka ga abu ya burge ka ce Allah sa albarka. In wani ya ganke ce kai yarinyar nan kyakkyawa ne, akwai manufa a cikin zuciyar shi, shi bai da tunanin ya cutar da ke. Galibi mai wannan abun bai san yana da shi ba. To abin da annabi ya umurce shi ne ya ce Allah ya miki albarka.
Yasa wani ban Allah ya ce ina zaune daga cikin almajirai, sai wata ta same shi, ta ce ta je wucewa wani guri, sai wani ya ganta ya ce kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ya miki albarka. Shi a fahimtanta ita mai ba da labarin yana faɗan maganin bai san ma tana ci ba. Sai take tambayan malami su ita gafa ta je anguwa kaza, amma wani bawan Allah ya ganta, da ganta ya ce kai fa tabarakallahu, sai ya ce barakallahu fiki. Malamin ya mata bayan ce wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma umarni. Kenan ke ga wata mota ta wuce ce barakallahu. Wani wallahi in kika ce yarinyar nan kyakkyawa ne, in ya ce shikenan kin kama ciwo, likita ya dinga gwaji a kasa gano ciwo. Me maganin wannan ciwon shine a zo a karanta miki suratul Fatiha, a karanta miki Qur'ani, da izzan Allah, Allah madaukakin sarki zai baki lafiya. To bayan Allah ya kamata mu kiyaye harshen mu duk lokacin da muka ga wani abu ya ba mu sha'awa, karantarwar manzan Allah shine mu ce Allah ya albarka. Shi yasa ɗabi'an Hausawa suna da wani tada mai kyau. Ko yara aka turo matalla, in ta gwanta takalmi ci kai barakallahu, wannan ko tabarkalla. Yanzu galibi iyaye mata muna jin wannan zancen a bakin su, ana ila ta kai tabarkalla, ai tana nufin wai tabarakallahu bihi. Ta yi ijaz ne, ta yanke wasu ababuwa, Allah ya sa albarka cikin wannan abin. To wannan ɗabi'an na Bahaushe yana da matukan kyau a addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Ashe ana karanta suratul Fatiha a matsayin me? A matsayin ruqya. Allah madaukakin sarki sai ya baka lafiya. Wannan duk daraja ne sura. Sannan kuma ita wannan sura ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in bawa ya miƙe zai sallah, yanzu da kike sallar subahi, in ka cika ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce hamidani abdi. Arrahmanir rahim ya ce asna alayya abdi. Maliki yawmiddin ya ce majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. In ya ce ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim zuwa ƙarshe, annabi ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Duk surar da zaki karanta a cikin Qur'ani, in kika yi sallar subahi yau kika karanta Fatiha, haka Allah madaukakin sarki zai gaya miki. Yace baiwa na ta gode mu, baiwa na ta kambama ni, baiwa na ta daraja ni, ta yi bani girma. Kuma kin yi roƙo, roƙon da in kika roƙa abu za a baki. A wancan magana da annabi aka ce min abshir bi nuraini, ana yi maka bishara da haske guda biyu. Annabi aka ce ma annabi suratul Fatiha da me? Da ƙarshen suratul Bakara. Annabi ya ce in dai kai addu'a da wannan, Allah madaukakin sarki na karɓa. Bayan Allah, in aka karanta Qur'ani ana tawassuli da Qur'ani a roƙi Allah madaukakin sarki. Manzo Allah ya fito gida ya cimma Ibn Mas'ud ko kuma ya cimma Abubakar da Umar, suka ranka suka kamo hanya suka zo masallacin manzo Allah, sai ya cimma Ibn Mas'ud na karanta Qur'ani. Annabi ya tsaya gefe yana jin shi. Da ya gama karantawa sai ya daga hannu saboda addu'a. Annabi ya ce sal tu'ta, roƙa yanzu za a baka. Kayi aikin da ana tawassuli da shi a samu karɓan addu'a. Ashe bayan Allah in aka karanta Qur'ani aka yi roƙi Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki yana ba da wannan abin da aka roƙa. Allah ya samu dace. Farkon surar ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Bayan Allah, in ka zo za ka yi al'amari a rayuwanka, komi da za ka yi a duniya ana son ka ce bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu da kika zo kika zauna nan sai ki ce bismillahir rahmanir rahim. In za ki cire hijabi kika koma gida da niqabi a fuskan ki, za ki kwanci sai ki ce bismillahir rahmanir rahim, sai ki kwanci. In za ki cire hijabi sai ki ce bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce basmala sutura ne tsakanin idan aljanu da jikin ɗan adam. Wani wallahi cikakken arne ne, mugu ne, yana son ya samu dama akan ki, Allah ya bashi sa'a ba. Me yasa? Saboda azkar. Wata rana kilan kin sakaci baki azkar ba, kuma kika zo kika tire hijabi, yanda mutum ke ganin ki ji sha'awa, haka jinni ke ganin ki shi ma ya ji sha'awa. An yi ma wata yarinyar ruƙuya shekaru baya, take shekara 5 muke jin, sai ake jinnin ake magana shi, sai ya ce to ai da a makarantar dai makarantar yan mata nan ta ɗauko su, yadda yake faɗi ya ce ya za a yi nan ne wurin hutawa mu aka zo aka yi musu bayi a gurin, kuma yan mata ne. Kenan Ya aka yi ba sa samun dama su yi nasara akan yaran? Shine galibin su in za su shiga cikin ɗakin sukan yi basmala su isti'aza, bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, zai ki shiga to jinnu ba zai ganki ba kwata kwata. To ran da aka yi rashin sa, ita wannan yarinya ta faɗa wa bayi, ta shiga cikin bayi ba ta addu'a ba, jinnu kuma ya je ya ganta a har ya samu dama shiga cikin jikinta. Ya ce to ai wurin hutawansu ne asalatan aka zo aka yi wa'innan bayan Allah bayi a wurin. Ashe bayan Allah, lokacin da ke kike gwagwarmaya yanzu baki sani ba, kilan a taron nan akwai aljanu a ciki, amma ba kya ganin su ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Su suna ganin ku ko kuma me ba kwa ganin su. Annabi ya ce in kika ce bismillahir rahmanir rahim, to Allah madaukakin sarki ya sa sutura tsakanin idan aljanu da gangan cikin ki, ba su ganki ba. Ba wani maganin cutarwa. Shin jinnu mai ra'ayin kanshi ne ya zo wurinki, ko jinnu wanda aka turo shi? An turo shi wurinki, bai da dama ya zo ya shiga cikin jikin ki. Kin yi basmala, kin yi isti'aza, yanzu kiki fito ƙofar gida kin ce Allahumma inni bismillah tawakkaltu ala Allah zuwa ƙarshe. Annabi ya ce babu jinnin da ya isa ya nasara a kanki. Hasali ma a yanzu halin da muke ciki a yau, tun daga jiya manzo Allah ya ce mana an kama kangararrun shaidanu an daure su. To dan girman Allah, ke kuma ku zama kangararriyan shaidaniyan na cikin mutane. Don akwai ayi shayatin al-ins ne wal jin, akwai shaidanun mutane, akwai shaidanu na aljanu. To shaidanu na aljanu yanzu suna daure kangararrun, amma na mutane ba suna saki kuma suna yaƙi. Ki dinga addu'a, ki dinga karanta Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cimma yaro ina ci abinci, ya gulam san billaha, in zaka fara cin abincin nan ka ce bismillah kuma ka ci gabanka. Wannan ƙara nuna maka daraja da matsayi na faɗin bismillahir rahmanir rahim a dukkanin ayyukan da za ka yi. Kai wannan kalma ko wannan aya ba wai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai aka saukar mana wannan aya ba. Annabi Suleiman, Qur'ani ya ba mu labarin cewa ya yi saƙo wurin wata mata da aka baiwa mulki, ana cewa Bilqis in sunan ya inganta. Ya ba da takarda, dama alhuda-huda ya je ya tono, ya je leƙon asiri ko Annabi Suleiman ya nima wata faqada tayr faqala ma li la alhuda-huda am kana min al-ghaibin, zuwa ƙarshe dai. To ita inda take zaune a wani ƙasar, wani irin bene ne, akwai ai daman hanyoyin shigowar iska. Da alhuda-huda ya je loko asiri ya dawo, Annabi Suleiman ya tambaye shi, me ya tsaye da kai, ina ka je? Ya ce ai na zo daga Saba ne, na zo na cin wata mata tana mulkin gari da kaza kaza sauransu, kuma ba su ma Allah madaukakin sarki sujuda. Sai ya rubuta takarda, sai ya ce to gashi ka je ka kai. Da huda huda ya shigo ta cikin wannan rami, sai ya shige cikin wannan fada na wannan baiwan Allah, sai ya jefa takarda. Qala ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ashe ba al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ta amfani da wannan kalma ba, hatta Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa, takarda ya bayar aka kai, amma kuma da ɗauke da me a cikinta? Da ɗauke da bismillahir rahmanir rahim. Muhimmancin wannan din, duk suran Qur'ani Allah madaukakin sarki sai da ya buɗe shi da bismillahir rahmanir rahim, banda suratul Bara'a. Suratul Tauba ita kadai ne ya zamanto ba ta da basmala. Malamai suna da maganganu da dama akan cewa meye hikiman da yasa ba a yi basmala a farkon Bara'a ba. Wasu suka ce wannan ayin da muka ja ai shine basmala na wancan, wasu suka ce magana ne mai rauni, wasu suka ce mukammilatu li surati ba'daha, tana tare da surar bayanta, su ma suka ce magana ne mai rauni. Amma maganan da ya fi ƙarfi shine malamai suka ce surar in ka kalla da kyau tana kulla rashin jituwa da zaman lafiya tsakanin musulunci da ni da kafirci, tunda bara'atu minallahi ne ko farko abin da ke kullawa. Shi yasa malaman tajwidi suka ce in kika zo karanta Qur'ani, tsakiyar Qur'ani, kaddara yau mun fara tafsiri mun shiga Bakara mun yi nisa, arama zai karanta mana aya gobe, in ya ce a'udhu billahi zuwa ƙarshe, to ayan da zai karanta yanzu suka ce zaka duba wata irin munasaba take da shi. Shin aya ne wanda ke ɗauke da wani nau'i na rahama, ko yana ɗauke da saƙo ne na azaba? In ayan yana ɗauke da saƙo ne na azaba, to ba za ka yi basmala ba. In kai isti'aza sai ya karanta farkon aya, Ayan na ɗauke da rahama ko yana ɗauke da wani magana wanda bai da alaƙa da ƙulla bara tsakanin kafirci da musulunci, bai da alaƙa tsakanin azabtar da wata al'umma, to sai kai basmala sai ya karanta wannan aya. Ina fatan muna ganewa. To wannan shine maganganu mafi ƙarfi wanda malamai suka yi akan cewa suratul bara'a saboda wancan ƙulla bara'an da aka yi tsakanin musulunci da kafirci, shi yasa Allah madaukakin sarki bai sa mata basmala ba. Har yanzu annabi Nuhu sarki ko kuma annabi ne Allah madaukakin sarki ya aiko shi, mutane suke wucewa suke mai izgili cikai kana Nuhun nabiyyan fasara najjaran. Da ba ai ga ban da kana a larabci idan na maka cewa me abun da ne, da ne ke ko kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Ai kuma da kuma yanzu kuma sai Allah ya canza muku tsari. Annabi Nuhu suka ce kana Nuhun nabiyyan fasara najjara, da fa annabi ne, yanzu kuma gashi ya zama me, ya zama kafinta. Lokacin da yake hada wannan jirgi, annabi Nuhu yana hada jirgi, suna mai izgili, suna mai kaza kaza, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In izgili kuke mana, wata ran za a samu ranar idillanci ko iri gami gari ta bace. Ya zo annabi Nuhu ƙarshe da sauransu, Allah madaukakin sarki ya faɗi duk abin da aka yi, ya ce mai wakalar kabu fiha bismillahi majariha wa mursaha. Kaga lokacin da annabi Nuhu zai hau jirgin sai aka ce ka faɗa bismillahi majariha wa mursaha, ka nemi taimakon Allah. Suna ce wannan ba'u lil musahaba. Malamai suna da maganganu da dama a harkar larabci akan matsayin ko ma'anan wannan ba'un din na bismillahi. In ka lura ba'un din za ka ga da ba'un ne da sinin suke manne. In ka kalli wancan ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikra bismi, za ga akwai alif. Me yasa aka cire alifin a nan gurin? Me yasa aka tabbatar da alifin a nan gurin? Malamai suna da maganganu da dama. Ita ba ma maganan alifin da ita karan kanta ba'un din suna da maganganu akan ta wurin ma'ananta a larabci. Wasu ka ce ba'un ne lil musahaba, yana nuna kana neman taimakon Allah madaukakin sarki a duk abin da zaka yi, kake nema kuma da sunan Allah madaukakin sarki. Tunda annabi Nuhu lokacin da aka hau jirgin, Allah ya umarce shi da wanda ya tara ko aka ce wa menene wa kullu nahmil biha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka, aka ce ka hada kowane nau'in abu, ka hada guda biyu, mata mace da namiji, maciji, awaki, raƙuma, waye, kowanne min kullin zawjayn ithnayn. Yasa aka ce to ka roki Allah madaukakin sarki, ka nemi taimakon Allah da sunan shi. In jirgin ta tashi tafiya, Allah ya tsare ta. In ma ta tsaya, Allah ya me? Allah ya tsare ta. Kenan duk abin da zaki yi, duk abin da zaki ce bismillahir rahmanir rahim. In zaki ci abinci, bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa annabi ya koya miki in kika zo cin abinci, in kika manta baki basmala ba, zaki ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi, sai ki karanta wannan. In ba haka ba za ku ci tare da shedan. Kina loma, shedan yana yi, kina ɗiba yana yi. Can kuma wani kaula aka ce sai ki kun yi zurfin cin abincin, shi sai a mayo nashi. Yanzu dan girman Allah ko yanzu dai ga masu jirajirai, uwa takan sa bakinta a hancin yaro, in ya cushe ta ɗibo majina ta zubar. Allah saka muku da aljanna. Allah ya kuma wahala da mu, Allah ya muku albarka. Allah madaukakin sarki kai ya tozartar da ku. Allah ya dunkula ku gabaki ɗayan da muke zaune a gurin, Allah ya saka ku gidan aljanna. Akan kamo hancin yaro a tsotso majina, uwa ta kamo a bakinta ta zubar. Ina ganin baban ba zai iya ba. Wala wata zai yi kuwa. To ɗan nan da kike gani, wannan yan da kike gani, jaririyan nan wanda kike mata wannan, da ana cikin cin abinci da za ta amayo nata a cikin naki, yana da matuƙar wahala ki ci. Yana da matuƙar wahala ki ci wannan wurin. To shi fa wani kaula aka ce zai amayo abincin, ki hada hadda nashi. Me ye matsalar rashin yin bismillah? Manzo Allah ce in mutum zai tara da iyali shi ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana. In ba haka ba sai ku tara tare da shaytan. Kaga an haifi kika bi gobe ce ga an haifi yaro rabi mutum rabi shaytani, dan aljanni aljannin mutum mutum. Me yasa an yi mu'amalan aure ba tare da an nemi taimakon Allah madaukakin sarki ba? A da haka bayan Allah, duk lokacin da zaki wani abu ana son ki nemi taimakon Allah madaukakin sarki da sunan shi. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha.
A da haka ce Bismillahir rahmanir rahim wurin cire kaya in za ki shiga gidanki, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Ki karanta wannan sannan ki kama kafa ki take shiga cikin gidanki. Annabi ya ce tun daga nan kike wannan shaɗan ya sa kin yadda shi tun a gefe. Kaga ma bai ma samu damar shigowa gidan ba, bai samu daman zama har ya da zango a cikin zai ci abincin gidanku ba. Malam ya fara karanta mana alhamdulillahi rabbil alamin, farkon suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, lalle dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halitta gabaki ɗaya. Arrahmanir rahim, wanda yake Allah madaukakin sarki shine yake da sifar rahma. Arrahim, mai sadar da rahaman gabayi. Maliki yawmiddin, wanda yake da mulkin ranar sakamako ran tashin kiyama. Iyyaka na'budu, gare ka kaɗai muke yin bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya miƙaƙƙa. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi da su ba, wala dhalin, kuma ba batattu ba. Wannan shine gundarin ma'anan suratul Fatiha a dunkule. Godiya bayan Allah, yanzu inda kika zo kika zauna a cikin masallacin nan, ya kamata ki ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kika wayi gari da safe, annabi ya ce ki ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Kina nuna cewa me? Kin gode ma Allah madaukakin sarki. Sai kika koma gida, kika cimma gidanki yadda kika fito ɗakin haka kika cimma, ki ce alhamdulillahi rabbil alamin. Babu wani mummuna abu bai samu ɗakin ki ba. Din za ki iya jin labari kina nan, za ki koma gida sun ji wani labari ba irin labarin da kika bar ɗakin da shi ba. Mutane da yawa sun fito gida sun koma sun ga iyalan su rasu. Malam Aminu Sale ce yake ba mu labari a nan gurin. Wata baiwan Allah sun gamu da mai gidanta za ta tafi makaranta. Zan fita, ya ce ciki na na ciwo, shi zan aika a tsohon magani. Ta tafi makaranta, ƙasa da rabin awa aka kawo mata labarin ga mai gidanta ya mutu. Ta zo ta cin mai kwance, malam ya ce kwakwalwanta ya kasa idrakin wannan abun, su ma ta yi kwakwalwar ya kasa ɗauka. Kaga labarin da ta fita gidan daban, wanda ta dawo ta cin mai daban, duka guda biyu annabi ya ce ke ce alhamdulillah. In kika koma gida yanzu kika cimma ɗakin ki lafiya lau, sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. In ma bai haddace kamar ki ce alhamdulillah, kin gode ma wanda ya cancanta a gode mai. In kika koma kika cimma matsala a ɗakin ki, sai ki ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka umarnin ka ce. Lokacin da kika koma gida kika cimma sabanin abin da kika bari, godiya. Kin fito kin samu abin da kike so, godiya. Za a goya ki a mashin, kin hau kin ce Bismillahir rahmanir rahim, kina zama sai ki ce alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi Nuhun can da Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin, Allah ya ce mai ya faɗi ya nemi taimakon Allah da sunan Allah wurin tafiyan jirgin da in ma ta tsaya. Allah ya gaya mai cewa fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi zalimin. Aka ce ma annabi Nuhu bayan ya tattara komai a cikin jirgin da aka mai umarni ya tara, fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki, in kuka hau kan jirgin kuka daidaitu kuka zauna daram da kai da wanda ka ɗauka ciki, to fa qul alhamdulillahi rabbil alamin, gode ma Allah madaukakin sarki. Yanzu wata tana ganin ma wayan garin da ta yi yau ba ni'ima ba ne wanda za ta gode ma Allah madaukakin sarki. A yanzu nan zan fito ake sanarwa wani bawan Allah ya rasu a zariyar nan naku a rediyo, ban san dai ko ina ne ba. Na ji an ce ana ma mai rusau da Sarkin Zazzau gaisuwar rasuwar. Ashe kin ga an shigo Ramadana da shi ba a yi ba, ba kare ba. Kenan ganin wannan watan da kika yi ki ma Allah madaukakin sarki godiya. Yanzu duk ibadar da kika yi a shekaran jiya ne yau ya ɗara shi. Kowane irin kalan ibada ne. In sadaka kika yi, wanda kika yi yau ya fi na shekaran jiya.
Karatun Qur'anin ki na yau da na jiya ya fi na shekaran jiya. Me yasa? Kin shigo wani wata wanda yake ana ninninka ayyukan alkhairi. Baiwan Allah, ni'ima Allah madaukakin sarki ba wasu ya ce ba gode ma ni'iman Allah ba, za ka gode ma azaba. To ni'iman Allah madaukakin sarki duk halin da kika samu kanki a ciki, wallahi ki bi wata. Wata yarinya mijinta ba shi a nan, ba ta ba abin da za ta ci, tana neman tallafi ne ba, ‘yar uwanta ta taimaka mata. Sai aka ce to ga wani kuɗi ki kai mata. Sai wanda ta ba da kuɗin ta ce a to ni na gana a ɗan nemi ragi mana, an sai kaya ne. Sai aka ce a ɗan nemi ragi a kuɗin wannan kuɗin da za a kai mata kuɗin wannan kayan. Sai ita yarinyar ta ce wallahi wannan ta fi ni buƙata, mijinta baya ne a daidai wannan lokaci ta ba fata da abincin da za ta ci a ranar, amma tana maganan wannan ɗin ta fi ta buƙata. Me yasa? Ita ta ga wani hali da wanda yake tana wannan tana kan wani hali daban, ita kuma tana kan wani hali wanda ya ɗara na watan nan. Wani bawan Allah ya ce duniyan ta isa shi, ya mutu kawai ya huta. Ya zo tsaya bakin wani mahaukacin rami, ya ce shi wallahi yau ramin nan zai fada. To fata ne ake ɗaurawa daga nan zuwa sama ba riga, daga nan zuwa ƙasa ba riga. Yanzu yadda muke nan da aran ma da mu gabaki da ai kowa da riga da wando ko, ke kuma ga hijabi ga zani. Ahlus suffa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba su da wannan kayan irin namu gabaki ɗaya. Wani rigan kaɗai yake da shi bai da wando, wani wandon kaɗai ba riga, imma idarun bila rida wa imma rida'un bila idar. Haka suke rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka za a fita a je a yaƙi, amma riga ɗaya tal. Yanzu duk cikin masallacin na cikin irga kayan ki wallahi sai dai a kashe ki. Duk cikan mu nan a ce dan Allah riganki a tamfa ƙwaya nawa ne, in aka ce duk wanda bata faɗa ba sai an mata yankan rago, duk masallacin nan ba wanda zai fita. Ya ce aran da Allah ina son wuyar riganka ƙwaya nawa ne, in baka faɗa ba yankan rago wallahi duka nan na hannu mazbuhu ne yau ma duk sai an yanke mu, baka san adadin ba. To wa'incan mutanen ba su da irin wannan tufafin da muke da shi, ni'imar da muke ciki a yau ba samu ba. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi wannan hijabin da kika rataya dogon da atamfan nan ni'ima ne, sai Allah ya tambaye ki akai. Matan sahabbai ba samu wannan darajar ba. Wannan bawan Allah ya ce zai fada rami. To yana gefe sai jina cewa shi duniyar ta ishe shi, gumma talauci ya dame shi, gumma ya mutu ya huta. Wannan ƙasa ya ce ala gaba ta malam, da Allah in zaka fada ramin nan ka cire mun fatan, ni in cire wannan ganyen, sai in daura fatan sai in fita gari in je in sabga na. Shi na shi ganye ne sai ya guzuri, in ya guzurin wata zai ninninke ya naɗe sa, in ya samu ganyen ya tara, sai ya samu wata ganyen sai ya yayyafa mata ruwa sai ya naɗe, saboda kar ta mai kar ta bushe. Wannan na jikin shi ya tuka wata dama, na jikin shi nan an fita daga safe zuwa rana za ta me za ta bushe. Haka in ta bushe wani abu na taɓa ta zama za samu tsare shi. To wancan in ta bushe sai ya ɗaura ɗanye, sai a sake zuwa daji a sake nemo wani. Sai ya ce ni na gaji da wannan ɗaure-ɗauren, dan Allah in za ka faɗa ka taimaka min da wannan fatan, yanzu daga ni ne na fita daga talaucin ganye na koma na samu fatan da suturci al'aura na. Ashe duk inda kika samu kanki a ciki ki ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wata akan magi ne za a fara ita da mijin. Ki gode ma Allah madaukakin sarki. Wata tunda ta aure bata samu rabin ni'imar da kika samu ba, kuma ta yi haƙuri kuma ta yi godiya. Gidan manzon Allah akan ɗauki lokaci mai tsawo hayaƙi bai tashi a gidan ba. Aisha ce dabino muke sha da baƙin ruwa shi muke taunawa mai sabga mu a rayuwarmu. A don haka duk lokacin da kika samu kanki ki gode ma Allah madaukakin sarki. Annabi ya ce inna rabbaka yuhibbul hamd. Lalle Ubangijinka yana son a gode mai, yana son godiya. In kika samu kanki a wani kici alhamdulillah. Annabi ya ce Allah madaukakin sarki yana son a gode mai, yana son godiya. A don haka ke ma ki dinga cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi ya ce kalma ne wanda Allah ke santa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah madaukakin sarki na son a gode mai, yana son ka nuna matsayin shi da godiya. Haka in kika gama cin abinci da Zaki cikin ce bismillahir rahmanir rahim, in kin gama sai ki ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha min ghairi hawlin minni wala quwwa. In hadisin dogon bai tafi, ki ce alhamdulillah. Galibi a wannan fagen mukan faɗi, zaka samu mun ce bismillahi mun ci, amma kuma in muka gama ba za mu yi hamdala ba. Bayan Allah, akwai wanda abincin ba zai iya ci ba. Wannan misali yana a kunyan ku. Yanzu wannan nan dan uwanki ne, ko dan anguwanku ne, ko dan garinku ne, burinku shine a dura mai koko ya haɗiye, ko ba ka ba? Dukkanin ku kun taɓa samun wani dan uwanku an ce ayyawa ne ya sha koko, da gaske wallahi ya sha, ko kuma mene faru? Ayyo har tuwo ma ya ci, ya ci tuwo, to alhamdulillah. Ashe ki ci abincin ya shiga cikin cikin ki, godiya zaki ma Allah madaukakin sarki. An gama, yaro ki ce mai yaro ce alhamdulillah, kai yaro ya ce alhamdulillah. Ashe wannan Allah madaukakin sarki na san ami a gode mai. Annabi Adamu, lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicce shi, farkon kalmar da ya fara fitowa bakin Annabi Adamu shine alhamdulillah. Annabi ya ce da Allah ya halicci Annabi Adamu, aka busa mai rai, sai ya atishawa, sai ya ce sai Allah ya mai ilhamin kalman alhamdulillah. Ba ce mai ya ce la ilaha illallah ba, sai aka ce mai ya ce alhamdulillah. Annabi Adam sai ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce yarhamukallah. Wannan galibi ka ce yarhamukallah ne, muka ma wannan mimun din fataha, ban sai da aka samu asalin yin wannan mimun fataha ba. Malaman larabci za su ce kin bugi siboyi. In mutum ya ce alhamdulillah, sai ki ce yarhamukillahu mu, amma galibi muka ce yarhamakillahu ko yarhamakallahu. Yarhama ba ma ba mu, ai yarhamu fi'il mudari ne ko? To kuma bai da wani dalilin yin mai fataha ba samu dalili ba. Ina fatan mun gane. Yarhamukallahu, sai ka zammanci mimun ɗinka a matsayin shi ne yarhamu fi'il mudari marfu, yarhamukallahu. Haka Annabi Adamu da ya ce alhamdulillahi, sai Allah ya ce mai yarhamukallahu. Shine farkon kalmar da Annabi Adamu ubanmu ya fara yi a duniya. A dan haka ke ma duk in kika samu kanki a wani kike ce alhamdulillah. Kin koma dan uwanki an sallama sun ce alhamdulillah. Aka ce babanki ya rasu, ke ce alhamdulillah ala kulli hal. Kin gode ma Allah madaukakin sarki. Allah yana son a gode mai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ba mu labari da sama da ƙasa da dukkanin halittu suna gode ma Allah madaukakin sarki. Allah ya tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah madaukakin sarki sama da ƙasa suna yin tasbihi, suna gode ma Allah madaukakin sarki da duk halittar da ke ciki. Sai ya ce wa in min shay'in, babu wani abu a duniyan nan illa yusabbihu bihamdihi, face na yin tasbihi da gode ma Allah. Allah bai ce illa yusabbihu bi takbirihi ba, zai ce mai illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ba ku ganewa. Yanzu niqabin da ke fuskanki na cewa alhamdulillah. Yanzu wannan wayan, wani wallahi tun da ya sai waya irin wannan bai taɓa ganin alkhairi ita ba. Kullum tunanin shi da ita sharri ne. Yanzu wata nan da Malam Abdullahi fa, babban zaton mu da abin da ke gani a idon mu shine ba abin da take ɗauka sai me? Sai alkhairi. Amma wani wallahi da shi da wannan ba ta taba kawo mai tallan alkhairi ba tarfata aini, kullum sharri ne. Amma wannan wayan ta ɗauko maka sharri ta ce kuma alhamdulillah. Wannan dadduman da kika hau kai kika zauna yana cewa alhamdulillah. Hijabin da ke jikinki yana cewa alhamdulillah. Imam Hassan al-Basri ke cewa amma yastahi ahadukum an takuna dabbatu allati yarkabuha hiya aktharu minhu hamdan lillahi. Hassan al-Basri ya ce wai shin ɗayan ku ba zai ji kunya ba? Dabban da yake hawa ya je wani uzurorin shi tafi mutum gode ma Allah ba zai ji kunya ba? Kaga mutum ya ki gode ma Allah yana matsayin kafiri arne, ya hau jaki, jaki ya ce alhamdulillah, shi ko bai iya. Ya je ya sawo takalmi, arne ya haɗa takalmin, arne ya siya, ya taka ya hau takalmin ya ce alhamdulillah, shi kuma arnin bai cewa alhamdulillah.
Ya ɗauko riga ya sa a cikin najasan jikin shi, rigar da ce alhamdulillah, shi kuma har ne ya kasa cewa alhamdulillah. Ashe duk halittar shi gani a ban kasa yana yin tasbihi, yana yin tahmidi, yana gode ma Allah subhanahu wataala. Babu wani halitta, babu wani abu a ban kasa face yana gode ma Allah madaukakin sarki. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da zaki gani face yana gode ma Allah madaukakin sarki. Wannan alhamdu sifa ce wanda in ka kalli jimlan, wasu na cewa na yi karantawa alhamda lillahi a wani larabcin kenan. In ka ce alhamdulillahi, in kika ce alhamdulillahi bi dhammil dal, alhamdulillahi aka dammance shi, kaga ya samu kanshi a matsayin madmum. To in an sa mai fataha, ya zamanto wannan godiyan tana da kasu, tana da wani takaituwa. Suka ce wannan alhamdu da damman nan yana nuna maka cewa godiyan thabitatun mustaqilatu lillahi subhanahu wataala. Saboda ai kina iya samun, ya ka ce alhamda, yanzu aka samu mawaki ya zo ma mutum waƙa, abin da ke zuciyar shi daban, abin da ke faɗi daban, ko ba haka ba ne? Yanzu an zo cewa al'amala hayatu aran ma aka ba da tahajjudi tun daga Bakara har zuwa Nasu, ba duba Qur'ani, gaskiya ne ko ba haka ba? Duk ya gama jero wannan abubuwa, ya dinga wasu aran ma ku ne kuke karanta Qur'ani har Bakara babu dubawa ba kaza, duk ya gama wannan jero abu. Shi a zuciyar shi me yake neman aran mai bashi? Me yake nema a bashi? In ba a bashi wallahi sai ya zage shi, sai mai zambo. Da a Larabawa suna ganin mawaƙi ba wani mutum ne adi ba, suna ganin wani mutum ne daban. Saboda yanzu nan mawaƙi zai kaskantar da kabila a daina neman aure yayin. Shi yasa mawaƙa suna ba mawaƙi kyauta ba din Allah ba, saboda tsoron harshen shi. Yanzu nan sai zuwa ce wannan waye kaza, ai wani ne yake kaza, shine wani ko dan, to shikenan sai a zo a jero munanan abubuwa a danganta ma kabilan ku. In ya ka danganta ma kabilan ku, to daga yau ce kai kabilan su wani ne, to ban sake neman aure a cikin kabilan su. Wani ke cewa ala qabbaha Allahu al-barajima kullaha wa jadda'a yarbu'an wa afara darima wa ma qatalu an rabbihim wa rabibihim wa ma fa'alu mithla wayri bidarihi lada babi hindin id tajarrata qa'ima. Kamar wanda yawancin littafi ya kawo shi na waƙoƙin larabci, wanda yake cewa Allah ya kaskantar da fuskokin Allah kabba Allahu qabilan barajim, duk Allah ya kaskantar da su. Wajadda yarbu an banu yarbu, Allah ya yanke musu hanci, da masu gundun hanci. Wa afara dari masu kuma Allah ya kawo da su, su kama ba su nan ba su nan. Yana da nasin ko baitin abu ya a cikin shu'ara jahili. Kaga ashe mawaƙi akwai manufan shi da yin waƙa tsakanin shi da Allah, abin da yake faɗi a harshe daban, abin da ke zuciyar shi daban. To wannan in ka ce alifin da lam an sa mai duk a gano me matsayin hamdu, damman an sa mai duk a gano matsayin godiyar na Allah madaukakin sarki. Za ka samu godiyan wannan da ake yi akwai imani da yarda a cikin zuciyarki. Ina ba ta muna ganewa. Yanzu sai kika koma gida kika cimma ɗakin ki, yadda kika fito kin sai ki ce alhamdulillah, da kalmar da abin da zuciyanki ya kunsa duka yana nuna godiya ne ga Allah madaukakin sarki. Amma mawaki in ya zo yayi waƙa, to waƙan abin da yake faɗi daban, abin da zuciyar shi take karanta mai daban. Manufan shi ne a bashi ko ya zaki. Ina fata mun gane. Ashe lafazin alhamdu da wannan zamman da karkace mu wancan fatahan da wasu malaman suka ce za a iya samun hamda bil fathi, to ya zamanto godiyan yana da takaituwa. Godiya kuma bil hamdu bil dammi ya zamanto godiyan ne tabbatacciya, thabitatu lillahi subhanahu wataala. To ki gode ma Allah madaukakin sarki da godiya. Wa hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin Idh dakhalu alayhi, sai ce mai arma faqalu salama. Sai annabi ce qala salamun qaumun munkaruna. Muhalli shahid, damman yana nuna istimrar. Malaman larabci suka ce jumla ismiya yana nuna abu ya faru ya doge yana dorewa fil galib. Jumla fi'iliya yana nuna abun ya faru ya yanke wata rana. To wannan alhamdu ai jumla ismiya ne ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillahi ba ruwanmu da kowane irin kalan jumla ne. Yanzu abinda malaman larabci suke dubawa akan subutu wadda dawam na alhamdulillahi shine wannan damman. Ina fata mun gane. Damman ke nuna maka matsayin godiyan da ake ma Allah madaukakin sarki a zuciyarka, haka take, kalma ce tabbatacciya ga Allah madaukakin sarki, ba ranar karewa wannan godiya. Kenan duk wani jarabawa da kika samu, alhamdulillah. Jaraba wannan ko na alkhairi ko na kishin alkhairi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. In aka jarabce ki da alkhairi jarabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ana baki kuɗi jarabawa ne, ana baki yaya jarabawa ne, ana ƙwace kuɗin jarabawa ne. Allah madaukakin sarki wata ya sa ta ba ta bayuwa ba. Tunda kika zo duniya a dinga zuwa wani likita aikin banza ake yi. Allah yake haka da ba za ki haihu. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Allah ya ga dama ya ba wani maza da mata, duka yana muna gani. Wasu a ɗakin su za ka ga da maza da mata. Ni'iman Allah ne. Jarabta ki ya zaki tarbiyyar su. Wata a bata zallan mata jarabawa ne, wani zallan maza jarabawa ne, wani haɗa mai maza da matan, wani kuma ba har abada ba zai taɓa haihuwa ba. Sai Allah ce innahu alimun ala wazni fa'il. Allah yana da cikakken sani, kadir kuma mai ƙarfin iko ne akan wannan din. Ashe lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da wannan, ka gane cewa wannan godiyan da za ka yi ga Allah madaukakin sarki, duk jarabawan da ka samu kanka a ciki, sai ya gode ma Allah madaukakin sarki. Rabbil alamin, Allah shine ubangijin halitta gabaki ɗaya. Alamul jin, alamul ins, alamul mala'ika, alamul hayawanat, dukkan wani alam, duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Allah madaukakin sarki shine ubangijin halittu gabaki ɗaya, da mutane da aljanu da dabbobi da koma wanne ne, Allah madaukakin sarki shine ubangijin kowa. Allah ya ce Ar-Rahmanir Rahim. Allah shine Ar-Rahman wanda yake da sifa na rahama. Wasu malamai suna cewa mai rahama a duniya, Ar-Rahim mai rahama a lahira ga muminai. Amma malaman larabci ka kalli jumla Ar-Rahman wazani ne na fa'alan, wazanin fa'alan kuma yana mubalaga ne. Ar-Rahman yana nuna sifa ne. In ka ce Ibrahimun jaw'an ko Ibrahim ghadban mumtali'u ghadaba, wanda ya cika da fushi ka ce ghadban, wani ya kai makura wurin fushi. Kaga fushin nan menene? Sifa ce ta shi ko ya kai wani makura wurin me ya fusata, wani yunwa ta kai mai ƙarshe. To Rahman sifa ne na Allah madaukakin sarki. Ar-Rahim sadar da rahaman gabayi. Wannan shine wannan kuma Rahim din arni na samu, kamar da wasu malaman suka ce Rahim din yana ya ce banta ne wa kana bil mu'minina rahima. Allah mai rahama ne ga mu'minai. Wasu malaman suka ce ba yi iktisasi ne akan cewa mu'minai kada suke samun rahama Allah madaukakin sarki ba, saboda kuɗi ai rahama ne, jarabawa kaza rahama ne, kana samun arni yana da shi, musulmi na da shi. Da kallon wancan ma'anar a larabci, lafazin Ar-Rahman yana nuna sifan Allah ne wannan rahama. Allah yana da sifa ne yin rahama. Ar-Rahim shi ke sadar da rahaman gabayi gaba ki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ayyub da za ka gane cewa rahama Allah madaukakin sarki, wa ayyubu idh nada rabbahu anni massani yadur, sai ce me? Wa anta arhamur rahimin. Da wannan ya roki Allah madaukakin sarki, anni massani yadur, ya ce ya Allah cuta ya shafe ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai rahama, kai ke sadar da rahama gawa gabayi. Sai Allah ya ce fakasarwa bihi min durrin wa atainahu ahlihi mithlan ma hum, sai ce me?
Rahmatan min indina. Annabin Allah Ayyuba mai ya roƙa shine a warkar da shi ciwo, ko ba ka ba? Anni masani yadurru. Sai Allah ya ce to Allah madaukakin sarki aka yaye ciwon, aka ba annabi Ayyuba, aka maimai da iyalin shi, aka ƙara mai da kwatankwacin su, ya ce rahmatan min indina. Wannan rahma ne ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki da rahma, babu wani ɗan adam da ya isa shiga tsakanin Allah madaukakin sarki da rahama shi ya so ya maka rahama. Annabi na ba da labarin wasu mutane guda biyu a cikin Banu Isra'ila, ɗaya mutumin kirki ne, ɗaya kuma yana tumbele. Mutumin kirkin duk in ya zo wucewa sai riƙa cewa haba bawan Allah, ana maka wa'azi baka ji, jiya shekaran jiya ana wa'azi baka ji. Sai ce kai ka ƙyale ni, ni da aikin da nake yi. Wata ran sai ya fusata, sai ce ka ƙyale ni da Allah madaukakin sarki, ka banni da Allah na. Sai ce wallahi Allah ba zai maka rahama ba. Allah ya ce man zallazi ya ta'alla alayya, wa yake neman ya shiga tsakanin da bawana? Allah madaukakin sarki ya ce shi wancan da ake ganin mutumin banzan na yi mai rahama, kai kuma na ɓata aikinka. Ibn Abbas ya ce qala kalimatan aw bakat bihi akhirahu wa dunyahu. Kalma ɗaya ya faɗa ta ɓata mai duniyar shi, ta ɓata mai lahirar shi. Shine me? Ya shiga tsakanin Allah madaukakin sarki da bawa wurin rahama. Allah shi ke da rahama, ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Wani mutum ya kashe mutum 99, ya ce zai tuba. Ya je wurin wani malami ya ce Allah gafarta malam, ya je wurin mai bauta, to ni ba na kashe mutum 99, akwai tuba? Ya ce ba maganin tuba. Ya za a yi yanzu? Sai shi kenan, sai cire makamin shi ya karkace a cikin ɗari daga tilka mi'atun kamila, an samu nan 100. Da aka nuna mai wani bawan Allah malami, sai ya ce mai wa zai shiga tsakaninka da Allah madaukakin sarki? Ya ce nan garin akwai mabarnata, ka bar garin nan ka je gari ka za ka je ka tuba. Kafin ya kai garin sai ya mutu. A ƙarshe dai Allah madaukakin sarki ya sanya aka yi kiyasi tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, wannan sun ce namu, wannan sun ce namu. Aka umarci ƙasa ta jaye, aka matso da mutumin ƙasar rahama. Allah ya ce na gafarta min, bai ma riga ya tuban ba. Ki nufaci alkhairi. Allah madaukakin sarki shi ke sadar da rahama ga bawan shi. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki ranar sakamako, ranar tashin kiyama. Allah shi ke da mulki a ranar. Liman mulkul yau? Lillahi alwahid alqahhar. Allah madaukakin sarki tambaya wa ke da mulki yau? Shi ai babu wani sauran sarki sai Allah madaukakin sarki. Zaki zo ki ranar tashin kiyama shekara 50,000, 50 alfasana. Zaki wannan tsayuwan a rana tantagarya, Allah madaukakin sarki ya fito ya ce wa ke da mulki yau? Ba sauran sarki. Kaga Allah shi ke da mulki a ranar, shi ke da juya al'amari, ba wanda ya sai ya ba da umarni ya ce a watsi, ba wanda ya sai ya watsa wannan taron. Iyyaka na'budu, gare ka kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke neman taimako. Wannan iyyaka na'budu da iyyaka nasta'in, na'budu asluhu iyyaka fi ghairi alquran. Za a iya suka ce malaman balaga suka ce taqdimu ma haqqu ta'khir yujibu al-ikhtisas ko kuma al-qasr, gabatar da abin da yake ya kamata a jinkirtar to yakan haifar da takaita sifa kan mausu. Iyyaka, in aka ce na'budu iyyaka, kai ma muna bauta ma, amma iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma. In zaki bauta Allah kadai yake bauta ma. Wa iyyaka nasta'in, kai kadai kuma muke neman taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya mu hanya mai daidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar wanda kai fushi da su ba, wala dhalin, kuma batattu ba. Wanda kai musu ni'ima, Allah madaukakin sarki muke so Allah ya shirya mu wannan hanyar. Ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar wanda Allah ya fushi da su ba, su ne Yahudawa, an ba su ilimi ba aiki. Sannan kuma ad-dhalin su nasara, wanda kuma ba ilimin sai me? Sai aiki. Shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da kike kokuwan aiki ba ilimi, to kina da wani kaso na ɓangaren kiristanci a tare da ke. Duk lokacin da kike da ilimi ba aiki, kina da wani ɓangare na me? Na yahudanci. Shi yasa duk abin da zaki yi, ki yi shi ala ilmi. Kar ka sake ka ibada akan jahilci. Duk ibadan da zaka yi, ka yi ibada ne ala ilmi. Allah madaukakin sarki mana gamo da katar. Ina ga lokacin ya danja, wannan lokaci ya tafi. Na?
Allah saka da alheri.
Allah ya mana jagora. Allah ya nuna mana gobe lafiya. Ban san ko akwai tambaya ko.
Na? Sai Allah ya kai mu gobe. Amin, Allah saka da alkhairi. Amin ya Allah. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Kuskuren da muke, Allah madaukakin sarki ya fi mana.
Amin.
Daidai da muke kuma, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu baki ne ba mu ladan. Wannan wata da muka shiga, Allah madaukakin sarki ya sa mu daga cikin bayin da ake yantawa. Allah madaukakin sarki ya nisantar da mu da aikata abin da baya so. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu abin da muke tsoro. Allah madaukakin sarki ya kawo mana sassaucin rayuwa a ƙasar mu. Allah ya shirye mu, ya shirye shugabannin mu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.